Barkanku da ziyartar wannan channel namu mai suna Suggesty TV. Ku yi mana subscribing, ku yi liking, ku yi comment, sannan kun gama gani ku yi mana sharing domin sauran 'yan uwanku su ma su amfana da darasin. Darasinmu na yau za mu san sunayen wasu daga cikin abincin da muke ci daga English zuwa Hausa. Abu na farko da ya kamata mu sani ita ce rice, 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 wato shinkafa, wanda yanzu a ƙasar Malam Bahaushe ita ce abinci kusan za mu iya cewa mafi tsada. Rice ita ce shinkafa. Shinkafa muna mu'amala da ita yau da gobe, yau da kullum muna mu'amala da ita. Sannan Bahaushe yana sarrafa ta ta hanyoyi daban-daban. So rice ita ce shinkafa. Kalma ta biyu da ya kamata mu sani ita ce millet, millet, millet shi ne hatsi. Hatsi shi ma abinci ne na Malam Bahaushe. Malam Bahaushe yana sarrafa hatsi ta hanyoyi da dama, ko ya yi fura, ko ya yi tuƙen tuwo, ko ya yi gumba, ko dai ya yi wani abincin shi daban wanda yake ra'ayi. So millet shi ne hatsi. Sai abu na uku da ya kamata mu sani ita ce corn, corn, corn Malam Bahaushe ya kira ta da suna dawa. Ita ma dai dawa nau'ukanta kala-kala ne, sannan ita ma kanta kala-kala ne, akwai ja, akwai fara. So dawa ita ce corn, ita ma Malam Bahaushe yana tuwo da ita, ko ya yi ɗan wake da ita, ko kuma dai wani abun da ya tsara wa kansa ya yi da ita. Sai abu na gaba da ya kamata mu sani ita ce maize, maize, maize. Maize wannan ita ce masara. Ita ma masara Malam Bahaushe yana sarrafa ta, ko ya yi tuwo da ita, ko ya yi biski da ita, ko ya yi kunu da ita, ko kuma dai wani abun da yake so ya yi sarrafa ta. So maize ita ce. Sai abu na gaba da ya kamata mu sani shi ne groundnut, groundnut, groundnut. Groundnut ita ce gyaɗa, daga ta nan ita ma mun san ta. Gyaɗa ba ɓoyayyiyar abu ba ce a ƙasar Hausa. Sai abu na gaba da ya kamata mu sani ita ce walnut, walnut. Walnut ita ma dai ga ta nan za ku ganta kamar gyaɗa, amma ita a cure take a dunƙule. Ga ta nan dai ita ma kamar yadda za ku ganta. To wannan ita ce walnut. Sai abu na gaba da ya kamata mu sani shi ne beans, beans, beans. Beans wake kenan. Shi ma wake abinci ne wanda yana da matuƙar fa'ida a jikin mutum, kuma ana sarrafa shi ta hanyoyi daban-daban, ko a yi niƙa shi a yi ƙosai da shi, ko a yi alale da shi, ko a dafa shi da shinkafa, ko a dafa shi haka a ci da dai sauransu. To beans shi ne wake kamar yadda muka sani, kuma kamar yadda ga shi nan kuna gani. Sai abu na gaba shi ne soya beans, soya beans, soya beans. Soya beans shi ne waken suya. Soya beans shi ne waken suya kamar yadda ga shi nan shi ma za ku gan shi. Ana sarrafa shi ta ɓangare daban-daban shi ma waken suya. Ko a niƙa shi a tace ruwan da yake jikin shi kamar madara, ko a yi awara da shi, ko kuma dai a sarrafa shi ta hanyar da aka ga ya dace, ko kuma ta hanyar da aka ga dama. Sai abu na gaba da ya kamata mu sani shi ne wheat, wheat, wheat ita ce alkama. Ita ma alkama ana sarrafa ta ta ɓangarori daban-daban, sannan tana daga cikin abincin da suke da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Da ita ake yin semovita, ana yin fulawa da ita, ana yin biskin alkama da ita, ana dai sarrafa ta ta ɓangarori daban-daban, ana ɗan wake da ita, ana bread da ita, ana waina da ita da dai sauransu. So alkama tana daga cikin abinci masu matuƙar muhimmanci, sannan kuma wanda sassa na duniya kusan ko'ina ana amfani da ita, Turawa da Larabawa da Afirkawa da Chinawa, kusan ko'ina ana amfani da alkama saboda tana da matuƙar amfani a jiki, sannan kuma tana da daɗin sarrafawa ta ɓangare daban-daban, kamar ɓangaren cincin, ɓangaren biskit, ɓangaren biredi, ɓangaren cake da.
Da dai sauran ire-iren waɗannan, duk yawanci da alkama ake yin su. Sai abu na gaba ko kuma na ƙarshe da ya kamata mu sani shi ne sesame. Sesame shi kuma riɗi kenan. Kamar yadda ga shi nan za ku gan shi riɗi, ko kuma wasu kira shi da suna marashi. To amma dai marashi ɗin ina ga sai an kwaɓa shi da siga yake zama marashi. So riɗi shi ne sesame. So wannan shi ne ƙarshen darasinmu na yau. Ku kasance tare da mu, ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi comment, ku yi share. Sai mun haɗu a darasi na gaba.